أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 30 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 25 ko ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan a cikin Suratul Hajji aya ta 31, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah Tabaraka wa ta'ala a ayan da ta riga wannan yana ce mana fajtani rijista min al-awtani, ku nisanci ƙazanta, dauɗa na gumaka, na bautan gumaka, na runguman wasu shirme wanda ba Allah ya tsara shi ba. Wajtanibu qawla zuri, kuma ku nisanci shaidan zur, ba ku ji ba, ba ku gani ba, ba a yi da ku ba, kuka ce abun nan haka yake. Allah ce akul ku kirayi wannan. Yace kuma hunafa a hal ɗinku da ake so mansubun bil fatahati, ku zama masu komawa zuwa ga Allah, musulmi, ghaira mushrikina bi, ba masu shirka da Allah ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ke shirka da Allah, to ku tsaya ku ji misalin sa inji Allah. Sai ya kawo masa kafu tashbihi, ya ce fa ka annama kharra minas sama'i, kamar wanda ya kubto ya fado daga sararin samaniya zuwa ƙarshen sama, ya kubto ya fado sama. Bayan ya kubto ya fado sama, fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsu irin gaggafa mai ƙarfin nan ya zo ya fauce shi, ya make shi, ya tunkuɗa shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wato daga cikin sararin samaniyan nan. Aw Tahawi bihi rihu, ko kuma iska ta sungume shi ta yi wani gu da shi, in ji Allah, fi makanin, a cikin wani wuri, sahiqin, mai zurfin kuzazzabo. Wato wannan mutumin in ya faɗo ya mutu ya lalace, ɗan uwa musulmi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To hakan ya fi sauƙi akan ka je wa Allah da shirka. E ka fito ka ragargaje daga sararin samaniya, a ce ba a samu ma ko kashi ba, ka lalace, an rasa abin da za a binne, ya fi maka sauƙi, in ji Allah, da ka je lahira gaban Allah kana mushriki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam, ka talbihi mummuna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Sura dai tana mana maganan aikin haji. Yace zalika, wancan duk abin da aka lissafa, wato na yanka hadaya, na bautan a Allah, abunan a zagaya ɗaki mai girma, ɗan uwa musulmi, a je Mina, a yi Safa da Marwa, a je Arfa, a dawo Muzdalifa. Wannan wurare da Allah ya ambata, in ji Allah, ya ce wa man yu'azzim, duk wanda yake girmama sha'airan lahi, wuraren alamu na bautawa Allah. Kaba wuri ne na alaman bautan Allah, domin zagawa da kake yin nan bautan me kake yi? Bautan Allah. Ka je ka yi Safa da Marwa, bautan Allah, in ji Allah. Ka je Mina, bautan Allah. Ka tafi Arfa, bautan Allah. Ka dawo Muzdalifa, bautan Allah. To kaga gurare ne zaka je wanda Allah ya faɗe su Alƙur'ani, ka je kana yin abin da Allah ya faɗa, ka girmama wayannan wurare. Fa innaha, yin haka din kawai, min taqawal qulubi, yana daga cikin tsoron Allah zukata. Kai ne ka zo masallaci sai ka kobe takalmi ka shiga. Don Allah wa ka girmama? Allah.
A wani wuri nasa da ya faɗa ya ce masallaci nasa ne. Kai ne ka zo ka samu ana makarantar Alƙur'ani, sai ka kwaɓe takalminka. Don Allah, me ka girmama? Allah. Ka girmama Alƙur'ani, ɗan uwa musu. Wannan wuraren alamun ibadan Allah. Duk wanda ya girmama su, to girmama su yana daga cikin alaman tsoron Allah zukata, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها، ثم محلها إلى البيت العتيق.
To, an yi maganan al'an'ami, dabbobi na jin daɗi, wanda za a yanka su in an gama aikin haji, kuma suna ɗauka muku kaya kuma kuna hawansu, su ne al'an'amu. Ya ce, lakum fiha manafi'u, kuna da abin amfani, fiha ai fi amriha, a cikin al'amarin waɗannan dabbobi. Ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamma wanda aka ambata shi, suna biya muku buƙata. Sannan in lokacin aikin haji ya zo, ku hawo su kuma ku kora kayan ku, in kun gama aikin haji ku yanka su. Thumma, sannan bayan kun gama aikin haji, mahilluha, mahallin da ake yaso a yanka hadaya din, ilal baitil atiqi, wato zuwa ga ɗakin nan ƴancaccen ɗaki ko kuma da ɗaɗɗen ɗaki, wanda duk a zamanin yanzu wanda ya zo ya samu wannan ɗaki a kafe a wurin ‘yan uwa musulmi. To don haka wato sai an gama aikin haji ya halatta a yanka ta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ne su mahilluha ilal baitil atiqi. Idan baka gama aikin haji ba, to baka da wani hadaya da za ka yi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم، ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Sai ya ce mana,
فإلهكم إله واحد فله أسلموا.
Ya ce,
وبشر المخبتين.
Wali kulli ummatin, kowace al'umma, ya Rasulallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba kai da al'ummanka kawai ba, kowace al'umma da ta rigaye ka, an yi masu Attaura, an yi masu Injila, an yi masu Zabura. Kowannensu, inji Allah Tabaraka wa ja'alna mansakan, mun sanya masa wurin ibadansa, mun sanya masa dabbobin da zai yanka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ku kaɗai ba ne. Liyadhkuru smallahi, don su ambaci Allah, su ce bismillahi, ala ma razaqahum, akan yanka abunda Allah ya azurta su, min bahimatil an'ami, daga dabbobi na jin daɗi, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, waɗannan su ake kiransu bahimatul an'ami. Fa ilahukum, da ku waɗancan da aka ce li kulli ummatin, da su ɗin da ku ɗin duka, fa ilahukum, abun bautanku wanda zai ce ku yi ko ku bari, ku tafi ko ku tsaya, ku zauna ko ku tashi, ma'ana al'amru wan nahyu, ilahun, abin bauta ne, wahidun, guda ɗaya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Falahu, gare shi kaɗai ake so, wato hasar ne wannan, banda shi ba a son ku miƙa wa wani wannan wuya. Falahu, gare shi kaɗai ake so, aslimu, ku musulunta, ku miƙa wuya, sai abin da Allah ya ce. Wa bashiril mukhbitina, Annabi Muhammadu, kayi albishir ga almukhbitina, wato waɗanda suke kaskantar da kai zuwa ga Allah, suka mai da kansu ba kowa ba a ƙarƙashin dokokin Allah, ɗan uwa musulmi, to ka musu albishir, ai bi anna lahumul jannata, suna da aljanna in kiyama ta tsaya. Sai ya ce,
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am. To waɗanda suke almukhbitina din, masu kaskantar da kai ga Allah, wato masu bin dokokin Allah, alladina su ne waɗanda fasaran su kenan, idza zukira Allah, idan aka ce Allah ya ce ko aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu sai ta yi makerketa, su ji tsoro sosai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma hal ɗinsu wasabirina, suna masu haƙuri, alama asabahum, akan abun da ya same su, fi amri dini, a cikin al'amarin addini. Duk jarautar da ta same su, suna runguman haƙuri, su rungumi addinin Allah, su rungumi littafin Allah. Alama asabahum, akan abun da ya same su. Kuma hal ɗinsu har yanzu, wal muqimis salati, uzifan nunin wato lil idafati, Ai muqimina kenan ko? Wato alladhina idza dhukira lahu wajilat qulubuhum was-sabirina nasa ya fito bai da mulafin. Alama razaqahum, sai aka ce wal muqimis salati, mulafun mansubul bil kasrati. Don haka aka shafe nunun din wannan a matsayin as-sabirina, sai aka ce wal muqimi, ba a ce na ba. Yan uwa musulmi, wal muqimis salati, kuma suna masu tsaye da sallah, kuma daɗin daɗawa, wa mimma razaqnahum, dangane da abin da muka azurta su na dukiya ko na dabbobi ko na kayan gona, yunfiquna, suna ciyarwa. Ɗan uwa musu, wa'annan su ne almuqbitina. Sai ya ce
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Ya ce mana
فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر.
Kadhalika.
كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Wal buduna ay maf'ulun bihi li fi'lin mahzufin taqdiruhu wa khalaqna al buduna ja'alna halakum, mun haluci albuduna, taguwa, raƙuma. Bayan mun halitta ta, ja'alna halakum, sai muka sanya muku ita kanta, ita ma min sha'airillahi, tana daga cikin alamun bautan Allah. Idan ka gama aikin haji, ka je ka kwantar da ita, kai bismillah, ka yanka ta, kai hadaya. Wannan min sha'airillahi, yana daga cikin alamun bautan Allah. Idan ka yi haka, ka girmama Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakum fiha khairun, kai a cikin wannan taguwa raƙuman da akwai alheri da yawa a cikin daga cikin al'amuranta. Wato za ku ɗora mata kaya, za ku hauta, za ku hadaya da ita, ku ci namanta, sannan ku sha nononta. ‘Yan uwa musulmi, alherin yana da yawa. Fadhkuru smallahi, idan za ku yanka ta, ku ambaci sunan Allah, ku ce bismillahi alaiha, ai ala zabahiha, akan yanka ta. A wani hali za ku yanka ta? Hal ɗinta kenan, sawafa, tana kan ƙafa uku. Wato haka ake so a soke ta, sai a naɗe ƙafar gaba, sai a ɗaure ta a igiya, sai a batta ta tsaya a ƙafa uku. To a wannan hali ake soke ta, ɗan uwa musulmi. Idan an soke ta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fa idza wajabat, idan saqatat kenan, shine wajabat junubuha, shine fa'ilin marfu'un bil dammati. Fa idza wajabat junubuha, fa idza saqatat junubuha, idan gefen nata ya faɗi, don dama an yanke ta, ai rai in ya fita sai ta faɗi, ko ba haka ba ne? To fa kulu minha, maza ku ci daga gare ta. Ku masu hadayan ku ci, an yadda ku yanka naman hadayan ku, ku soya ku ci. Wa at'imul qani'a, kuma ku ciyar da waɗanda matalauta, al mu'tarra, wanda ba su da komi, tsaraitattu, wato wanda ba su da komi, sun zo suna so naman nan ku ba su, kuka ga alaman su, su waɗannan da akwai alba'is al-faqir, wanda zai iya zo ya ce ka taimaka masa. To su alqani Awal mu'tar, yana so amma ba zai iya roƙonka ba, amma kai ne ka fahimci wannan mutumin yana buƙata, a yanka naman nan a bashi. Su ake kiransu alqani'a wal mu'tar, don daga qana'a ne qani'a ɗin nan, ɗan uwa musulmi. Wato abin da ba za ka iya roƙonsa ba, gashi kana son abin nan, ɗan uwa musulmi, gashi kuma baka da shi, to sai a yanki naman nan ku ba su, inji Allah. Kazalika, kamar haka ne dai, sakharna halakum, muka hore muku wannan taguwa, la'allakum tashkurun, ay kai tashkuru ni'matallahi, shine la'alla inna, ɗan uwa musulmi, don ku gode wa ni'iman da Allah ya muku. Sai ya ce
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
Ya ce mana
كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم.
Ya ce
وبشر المحسنين.
Lan yanala Allah luhumuha, naman ita wannan taguwa da kuka yanka kuka yi hadaya da ita, lan yanala Allah, baya samun Allah namanta. Yo, Allah yana cin nama ne? Eh, ku yi dai kawai ya ba ku lada, ku yi kuma ku ci. Wala dima'uha, yau balle jininta. Maluma suna ce mana a lokacin jahiliya, idan sun yi yanka wannan hadaya, sukan ɗebo jini sai su zo su cashafa a jikin Kaba. Kar ku tambaye ni aya, ba ta cikin Alkur'ani, amma maluma sun gaya mana, ɗan uwa musulmi.
To don haka wala dima'uha, balle jininta. Walakin sai dai lil istidraki kenan, yanaluhu, abin da kaɗai ke samun Allah a yanka taguwa da kuka yi, da sadakan naman nata, da cin da kuka yi, a taqwa minkum, wanda ya ji tsoron Allah daga cikin ku. Domin aikin ibada ko kai in ba tsoron Allah, ai Allah wurga maka shi yake, ba ruwansa da shi, ɗan uwa musulmi. Kazalika, kamar yadda kuka ga haka aka muku bayanin wannan taguwa yanda za ku yi ita a wajen aikin haji, sakhara halakum, haka Allah ya hore muku ita, litukabbiru Allah, don ku girmama Allah. Domin wannan aiki da kai da wannan taguwa ba wani ka girmama ba, Allah ne, domin shi yayi umurni. Amma ma hadakum, a bisa abin da Allah ya gwada muku yanda za ku yi, shine ma'anan ya shiryar da ku. Wa bashiril muhsinina, annabi Muhammadu, kai albishir ga duk waɗanda suke yin aiki irin wannan amma domin Allah, su ake kiransu almuhsinina. Sai ya ce,
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah, lalle Allah, yudafi'u, shike kangewa, yudafi'u, shike karewa, anil ladina amanu, game da waɗanda suka yi imani. Allah shi ke kare musu dukkan sharri da ake kulla musu. Allah Ubangiji ka daɗa kare mu. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu, baya son kulla dukkan khawanin fa'alin, mai yawan ha'inci, kafuri, mai yawan kafirci. Allah baya son wannan mutumin, ɗan uwa musulmi. Wanda duka ji an ce Allah baya son sa, to ɗan wuta ne. In ya tuba kuma sai Allah ya so shi. Amma in ya je wa Allah halin da Allah baya son sa dai, to makomarsa shine wutan jahannama. Allah ya kare mu. Sai ya ce mana,
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Ya ce mana,
وإن الله على نصرهم لقدير.
Allah ya ce udhina, an yi izini, mamnun lil majhuli, lillazina, ga waɗanda yuqatiluna, ake yuqataluna ko wanda ake yaƙansu a matsayin ismul maf'ul, wanda ake yaƙansu ba wanda suke yaƙi ba. An musu izini su kare kansu, an musu izini su maida matani in an sake taɓa su, bi annahum zulimu, saboda su an zalunce su, ba a cikin haƙƙinsu ba. Wa inna Allah, lalle Allah, ala nasrihim, a bisa taimaka musu in sun tashi kare kansu, laqadirun, mai yawan iko ne. Allah zai taimake su. Sai ya ce,
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Ya ce mana,
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا.
Ya ce mana,
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
To su waɗanne ne alladhina yuqataluna, wanda ake yaƙansu? Alladhina su ne waɗanda ukhriju, aka fidda su, min diyarihim, daga gidaddajinsu. Akan mi? Allah ce bi ghairi haqqin, ba tare da dalili ba, ba tare da laifin da suka yi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, wai sai don sun ce Allah shi kaɗai ne abun bautar mu. Kaji akan abun da aka yaƙe su. Allah ya ce walaula, ba domin daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, Allah yana tunkuɗe mutane shashin su da shashi ba. Idan wasu sun zo suna cin zalin wasu, sai Allah ya tada wasu zo su buge waɗancan ba. La huddimat, da an rusa. Akwai kira'an da tace la hudimat ko? La huddimat, da an rurrusa, sawami'u, duk inda coci coci suke. Sai addinin musulunci bai yadda a rusa coci ba. Rusa coci jahilci ne. Yawa in an ci yaƙi, barin cocin ake, sai a mai da shi wurin addini ko kuma wurin da addinin musulunci zai ƙaru da shi. Da an rusa coci, shine wurin da ake kada ƙararrawa don addini, shine sawami'u. Wa biya'un, da an rushe wuraren sallan wato Yahudawa, don na Yahudu daban, na Nasara daban. Biya'un shine coci cocin Yahudawa waɗanda suke ibada ranar Asabar kawai. Sawami'u su ne masu ai ibada dukkan ladi.
Inji Allah, wa salawatun, da wuraren manya-manyan malumansu inda suke keɓantuwa, misali wanda suke yin kunguni su rabu da su ware daga cikin mabiyansu, su nasu wuri na musamman da suke ibada ta musamman, ɗan uwa musulmi, shine salawatun. Wa masajidu, da masallatai namu kenan na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda su masallatai daga cikin wuraren ibadun nan da sawami'u da biya'u da salawatun, to masallatai ne kadai yudhkaru fi hasbullahi kasira, ake ambaton sunan Allah da yawa a cikin su. Yo wayannan daga Ladi, wayannan kuma sai Asabar. Su kuma wayannan masajidu, Asabar ana yi, Ladi ana yi, Litinin ana yi, Talata ana yi, Laraba, mala akwai da ake fashi ne, kuma akalla kullun rana sau biyar. To shi yasa Allah ya kira su wa masajidu da an rusa har masallace yuzkaru da ake ambaton ismullahi, sunan Allah, fiha a cikin su, kasira da yawa. Ku je ku kare kanku in an tsangwame ku akan addini. Wala yansuranna Allahu, lalle Allah zai taimaki man yansuruhu, ay man yansuru dinahu, ku innan na'ibun an dinillahi ne, wato Allah zai taimaka wa duk wanda ke taimakawa addininsa. Inna Allah, lalle Allah, laqawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, kuma buwayi. Ba wanda Allah zai niyan yakansa a ce ya gagara ko ya yi sa'a ya tsere, babu shi. Yace mana:
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
Na. Yace mana:
ولله عاقبة الأمور.
Allah dai ya ci gaba da bayanin waɗannan mutanen kirki. Ya ce alladina su ne waɗanda in makkannahu, in mun ba su mulki, in makkannahu, in mun ba su kuɗi, in makkannahum, in mun ba su wato ƙarfi a bayan ƙasa, fil ardi, a bayan ƙasa, farkon abin da za su aqamu salata, sukan tsaye da sallah, sukan tsaye da sallah. Sai ka je ka duba duniyar yadda take, duk waɗanda aka ba su irin wannan ni'imar hakan ɗin suke. Wa atawu zakata, kuma suna ba da zakka, wa amaru, kuma suna umurni, bil ma'ruf, da duk abin da shari'a ta ce ayi suna umurni aje ayi. Wa nahau, kuma suna hani, anil munkari, ga duk abin da shari'a ta kishi ta ce ba ta son sa, kar a yi shi, to waɗannan mutanen kirki suna hanawa. Walillahi aqibatul umuri, ƙarshen al'amara kaf zai koma wajen Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce:
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Wa in yukadhibuka ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, idan mutanenka sun ɗora ƙaryata ka, ka ce ga abin da Allah ya ce, suka ce ƙarya kake, Allah ya bashi tasliya, haƙuri, ya ce kar ka damu. Faqad kadzabar qablahum qaumu Nuhi, mutanen Annabi Nuhu kafin mutanenka su ƙaryata ka, su ma sun ƙaryata Annabi Nuhu. Wa Adun, Adawa sun ƙaryata Annabi Hudu kafin mutanenka su ƙaryata ka. Wa Samudu, Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu, ai qablahum, kafin mutanenka su zo su ƙaryata ka, Annabi Muhammadu. Yace gaban:
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Wa qaumu Ibrahima, mutanen Annabi Ibrahim sun ƙaryata Annabi Ibrahim kafin mutanenka su ƙaryata ka. Wa qaumu Lutin, mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata Annabi Lutu kafin mutanenka su ƙaryata ka. Yace a gaban:
وأصحاب مدين.
Yace gaban:
وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم ثم أخذتهم.
Yace mana:
فكيف كان نكير.
Wa ashabu Madayana, mutanen birnin Madayana sun ƙaryata Annabi Shu'aibu, Annabi Muhammadu. Wa kuddiba Musa, kai an ƙaryata Annabi Musa. To ai ta ƙare. Wanda yayi magana da Allah baki da baki aka ce ka, to me rage kuma? Allah yake faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya jera annabawan nan duka da ma'alumi, yace kai Annabi, wa kuddiba Musa, ai an ƙaryata Annabi Musa ma. To ta ƙare kenan. Yace to da aka ƙaryata wannan manzannin namu, inji Allah tabaraka wa ta'ala, Fa amlaitu lil kafirina, sai na yi jinkiri ga kafirai nan da suka yi wa annabawan nan izgili, suka ƙaryata su, suka ƙaryata littattafan su, suka yi ta gada kamar sun sha sun masannan, sai da suka saki ba zato ba tsammani, Allah ce a kastuhum, sai na riƙe su, sai na kama su. Malam, jiyan da aka yi wa Adawa, jiyan da aka yi wa Samudawa, jiyan da aka kife mutanen Ludu, jiyan da mutanen Annabi Nuhu ruwa ya kama su, jiyan da mutanen Annabi Ibrahim fa akhadhahum tufan wa hum zalimuna. Kaga yanda muka dubi yanda aka yi Fir'auna tsakaninsa da Annabi Musa. Inji Allah ya ce mu manzon Allah, to da suka yi haka fa kaifa, yaya ka gani ya Rasulullahi, kana ya kasance, nakir, azaba na ya kasance. Azaban Allah ba kyau malam. Yace
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Eh mana. Yace ba ma su kaɗai ba, faka ayi da yawa min ƙaryatin na alƙariyu a halaka na ha muka halaka da su, ai qauma ahla qaryatin kenan, muka halakar da mutanen alƙariyan, wa hiya zalimatun, alhali alƙariyan tana azzaluma, ai mutanen ta ake nufi ɗan uwa musulmi. Fa hiya khawiyatun, sai ga alƙariyun sun zo suna rushewa, ala urushiha, akan katangunsu. Mala an birkice, sama ya dawo ƙasa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bi'irin, ga rijiyoyi, mu'aqqalatin, wofantattu, ga rijiya ga guga amma babu mai jan ruwa. Malam, masu shi sun tafi. Wa qasrin, ga gidaje wato dogaye, mashidin, wanda aka gyara su, duk gida in ka gani sai kai sha'awa, amma ga gidan a kafe ba mai shi. Malam, Allah ya neme su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Yace To wannan abubuwa da aka yi duka fa a bayan ƙasar nan ne, ɗan uwa musulmi, a wannan duniya da muke ciki. To sai Allah ya faɗa wa su mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda suke burin yi wa Annabi irin abin da aka yi wa annabawan nan. Yace aqa'adu falam yasiru, to su zama suka yi ne ba su yi tafiya ba, fil ardi, a bayan ƙasa, su je garin Adawa, su je garin Samudawa, su je inda aka mutanen Annabi Nuhu, su je inda aka halakar da mutanen Annabi Lutu, su je su ga inda aka halakar da su Fir'auna. Su mutanenka da suke neman su maka wannan dama, ashe zama suka yi, falam yasiru, ba su yi tafi, fil ardi, a bayan ƙasan duniyan nan, fayanzuru, su je su duba su gani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato menene? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha. Idan sun je yawon duniyan sun ga inda aka hallaka wannan al'ummomi, zuciya mai tunani ta kasance a gare su, su ce a mutanen nan dubiyan da aka musu don ƙaryata annabawan, don su yi hankali, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qulubun yaqiluna biha aw adhanun, ko kunnuwa da za su ga abun su ji, su ɗauko izina su wa'azantu, don kar su yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wannan ta'annutanci, ya zama suna da kunnuwa yasma'una biha, da za su sauraron izina da ita. Allah sai ya ce musu, kai alle wannan mutane akwai masu shirme. Allah ya ce fa inna hala ta'amal absar, lalle ido da ake makancewa a ba da sanda dan jagora yana ja, ana jan mutum ana ganin sa makaho. Mala, ashe wannan idanuwa ba su suke makancewa ba, walakin sai dai ta'amal qulubul lati fis suduri, kokon ƙirji wanda yake cikin kokon zuciya wanda ke cikin wato gangan ƙirji. Qulub shine ainihin zuciyar mai bugawa da jinin nan. Sudur shine wannan abin nan din kospan, wannan kasusuwan ƙirji da suke lulluɓe zuciya. To Allah ya ce lalle ƙwayan zuciya wanda take cikin kusfan gidan zuciyan nan, ƙirjin nan, to ita ce take makancewa kenan. Ashe kenan makaho wanda ake ja masa sanda idan yana da imani, Allah yana gaya muku ba shine makaho ba. Makaho wanda bai gane Alkur'ani ba. Yan uwa musulmi, sai ya ce
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده.
Ya ce mana
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yasta'jilunaka ya rasulullahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suna neman gaggawa a wurinka bil azabi, ai bi maji'il azabi, da zuwan azaba, har suna cewa yaquluna mata hadhal wa'du, su jira Allah. Walan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah baya saba, ba dai ya ce za ta zo ba, ai za ta zo la mahalata, babu makawa sai ta zo. Wa inna yawman, su jira lalle akwai yini, wani yini inda rabbika, da yake wajen Ubangiji ka, in wannan yinin ya zo, ka alfi sanatin, kamar shekara 1000 ne, mimma ta'uddun, daga abin da kuke kirgawa na shekarunku na duniya. Wato yini ɗaya a wajen Allah. Nan ma misali Allah ya yi, yo ai yinin da bai da ƙarshe ne, an kira shi yawmal akhirati, ai magana ta ƙare, ba shi da rana a gabansa, bai da dare a gabansa, an gama. Yini da ranan ma an karya daren, an karya yini, babu rana, babu farin wata, balle a ƙirga yau rana ɗaya, yau rana ta biyu, a babu ita mala. Iza shamsu kuwira, ita ma ta tashi aiki. Wannan yinin da babu wani yini kuma da yake biye da shi, babu wani dare da yake yini da shi. Mala haka za a zauna. Ko da Allah ya ce yini ɗaya kamar shekara 1000 ma, duka misali ne, kafu tashbihi da ya kaga duba balaga, wani irin tamsili ne wannan, yan uwa musulmi, ba wai hakan ne za a yi ba. In an yi shekara 1000 irin namu, a ce kwana ɗaya ya ƙare, a ga dare a ga rana, ina, babu. Allah ya kira shi yawmul akhirati, ranar ƙarshe ne. Daga shi babu wani yini da ke biye da shi ko wani dare ke biye da shi. Wannan ma tashbihi Allah ya muku, yan uwa musulmi. Sai ya ce
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa ka'ayyin, da yawa, kasir kenan, da yawa, min ƙaryatin, alƙariya, ta yi taɓarna, ta yi taɓarna, Allah na kallonta. Allah ya ce amlaitul ha, sai na mata jinkiri, tana taɓarnan da take dama, wa hiya zalimatun, na mata jinkirin, hal inta tana azzaluman, tana saba mana. Sun masannancin sai da suka miƙe ƙafa suna gama Allah ya manta da su, Allah ya ce akaztuha, sai na kama ta. Idan Allah ya kawo wani lamiri na garuruwa, yana numi wato ai yuradu bihi ai ahalu qaryatin, ana nufin mutanen alƙariyan. Duk inda Allah ya ambaci ya halakar da alƙariya ko alƙariya ta masa abin nan sako, to mutanen alƙariya yake faɗa, ƴan uwa musulmi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ilayyal masir, ba shi bayan na kama su da azaban nan na duniya an murƙushe su, kuma makoma zuwa gare ni take, za mu game da su. Yace
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, almu'min wal kafiru, da muminin da kafirin Allah yake kiransu ana, ya ce innama ana lakum nadhirun mubin. Manzon Allah ya ce lalle ni a gare ku nadhirun, mai gargaɗi ne, mubinun, ko mai bayyana muku gargaɗi, abilugatikum allati tafhamunaha, da lugganku, shine ma'anar mubin, da lugganku, ya fi yaren ku wanda kuke fahimtansa nake muku wannan gargaɗi. Kun ga yadda aka yi wa Adawa da Samudawa. Sai ya ce
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙware daga cikin annasu ɗin, lahum maghfiratun, suna da wata irin gafara, shine samun aljanna, shine rufe laifukan su gaba ɗaya, wa rizqun, da wani abinci, karimun, na mutunci, ba a taɓa yin irinsa a nan duniya ba. Ko da an ce yayi kama, to amma ai na duniya bai kai na lahira na aljanna ba, ɗan uwa musulmi, na kun fa yakunu, shine rizqun ɗin. Sai ya ce mana
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina sa'au, waɗanda suka yi taɓarna, fi ayatina, a cikin ayoyinmu. Allah ya ce su yi, suka ce ba za su yi ba. Malam, duk abin da za a yi a yi.
Allah ya ce su bari, suka ce ba za su bari ba, duk abin da za a yi a yi. Mala aka sun shirya faɗa da Allah a cikin ayoyinmu da suke yin umarni. Allah ya ce a gaya musu mu'ajizina, su ba masu tserewa Allah ba ne. Yomin sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ƴan uwa musulmi, gaba ɗaya na Allah ne. Ina za ka je? Yau gara inda shugaban wata ƙasa ne ka yi wa laifi, sai ka gudu wata ƙasar. To shi kudu Allah mulkinsa ne. Malam, ko ka gudu, ai za ku game da shi. ‘Yan uwa musulmi, to ula'ika, irin waɗancan mutane, ashabul jahim, su ne ‘yan wuta da Allah yake ba da labarin su. Allah ya kare mu. Sai ya ce,
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Ya ce mana, Allah ya ce, ya Rasulallahi, duk fa yana faɗa wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa ma arsalna, ba mu aiko ba ko ba mu taɓa aikowa ba, min qablika, kafin kai mu aiko ka ya Rasulallahi, min rasulin, wani manzo, wala nabiyin, ko wani annabi. Ashe wanda ya ce manzo shine wanda aka turo shi je ya faɗa wa mutane, annabi shine wanda aka ce ya shiru kar ya faɗa ko a matarsa ma. In ya faɗa ko a matarsa ne, wai ya zama manzo. A'a, ai ba a taɓa yin manzo ba annabi ba, kuma ba a taɓa yin annabi wanda ba manzo ba. Wannan ai annabta ɗin shine kututun gaba ɗaya. Wanda ba annabi ba, ba a bashi manzan shi, sai an mai da kai annabi. Ma'ana na biyu, ai mai samo labari daga wajen Allah shine ma'anar annabi, daga ma'anar al'amba'u ne, labaru, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe wa ma arsalna, ba mu aiko, min qablika, kafin kai mu aiko ka ba ya rasulullah, min rasulin, ba mu taba aiko wani manzo ba, wala nabiyin, ko wani annabi ba, illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati, face shaytan yayi tsaye, yayi niyya ya jefa barna a cikin wannan saƙon nashi, ya birkita abun, ya lalata shi, ɗan uwa musulmi. To ƙarshe dai fayan sakullahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya shafe abin da shaytan yake nufin ya jefa a cikin saƙon wannan manzo, ya zama summa yuhkimullahu ayatihi, ƙarshe sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa, da Attaura, da Injila, da Sufi Ibrahim, da Zabura, da Alƙur'ani, duk abin da aka gani a cikinsu wato ayoyin Allah ne, babu ɓarnan shaidan a ciki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una innahum anis sam'i lama'zuluna. Yo aljannu ma ba su da halin da za su sa hannu a cikin wannan Alqur'ani, bai ma dace da su ko ba su ka saukar da shi ba. Ɗan kwa musulmi, Allah ya kare littafinsa. Summa yuhkimullahu ayati wallahu Allah alimun, masani ne bi ahwali ibadihi, da halayen bayinsa, hakimun, gwani ne a cikin tsarinsa na addinin musulunci. Sai ya ce,
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم.
Ya ce mana,
وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Liyaj'ala, bayan Allah ya kakkaɓe duk shirme da abin da ake so a jefa a cikin littattafansa da ya saukar da su, liyaj'ala, don Allah ya sanya, ma yulqi shaytanu, abin da shaytanu suke nufi su jefa a cikin littattafansa da ya saukar da su, ya zama fitinatan, ya zama fitina gasuwa. Allah ya ce lillazina fi qulubihim maradun, ga waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo na shirka, na munafurci. Ah, yo mala, in ba haka ba, Allah ya halicce mu, ba mu san san da zai shirya littafin sannan ya saukar da shi ba, mala'ikan ma da za a turo ba a shawarce shi ba, shi manzon da za a kawo masa ba a shawarce shi ba, sai dai ya gani kawai. Kuma kai a kawo ka daga baya ka ce wani ya yi littafi shi ma daidai da na Allah. Malam, abu bai zama fitina gare ka ba? Eh, ga abin da Allah ya tsara mahalucinka. Kuma idan ba ma shi ne ba abin haushin ba, sai ma ya ce wanda ya riƙe Ƙur'ani littafin Allah zalla kafiri ne. Wai akan me ya kafurta mutane? Akan littafin wani halittar Allah.
Wannan ai ya fitina ta ƙare, ‘yan uwa musulmi. In ma da ya tsaya a hakan, to shikenan sai a ce da dama dama ko wanda ko shi ne za su yi karo da Allah. A sai ma ya ce wanda ya riƙe na Allah kafiri ne akan na wani. Mala ai fitina ta ƙare. Don Allah ya sanya wannan abu ya zama fitina a cikin zukatan waɗanda cikin zukatansu akwai maradin ciwo na munafurci da neman sai sun yi wa Allah shirka. Wal qasiyati qulubuhum, da waɗanda zukatansu suke kaikashe sun zukata. Wa inna zalimina, lalle azzalimai irin waɗannan, lafi shiqaqin, suna cikin tsagewa, suna cikin saɓani, ba'idin mai nisa. Ka duba a cikin duniyan nan kaf wanda kaga masu saɓani, malam, masu bin littattafan halittan Allah ne. Eh, alqur'ani babu saɓani a cikin sa. Amma kaga wannan ƙungiya kaza ne, wannan ta saba da wannan, wannan ta saba da wannan, wallahi malam sai in sun bi wannan abun da shaidanu suka jefa ne. Amma littafin Allah babu saɓani. Eh, zaka same shi yana tafiya daidai wa daidai, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai ya ce,
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
yayi mana. Ya ce,
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce ya yi irin wannan tankaɗe da rereya, ya tsabtace littattafansa da ya aiko da su, wal ya'lamu alladhina utul ilma, don waɗanda aka ba su ilimi su sani kuma su tabbatar annahu alhaqqu, littafin da Allah ya saukar shine gaskiya. Yan uwa musulmi, kaji abin da ya faɗa, min rabbika, daga Ubangijinka, alqur'ani kenan. Fa yu'minu bihi, kuma su ɗora imani da shi. Bayan sun yi imani da shi, fatuhbita lahu qulubuhum, zukatansu su kaskantar da kai zuwa ga alqur'ani. Abinda alqur'ani ya faɗa su ce ba su da shakka, su sun yi imani sun yadda. Wa inna Allaha, lalle Allah, lahadi alladhina amanu, Allah shike shirye da waɗanda suka yi imani, ila siratin, izuwa hanya, izuwa tafarki, mustaqimin, miƙiƙƙin tafarki, miƙiƙƙiyar hanya zuwa aljanna, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta ba sa gushewa, fi miryatin, suna cikin shakka da kokonto, min ku ay min alqur'ani. Ai musulmin da yake shakkan alqur'ani ya mutu ya lalace. Musulmin da duk yake shakkan alqur'ani ya mutu ya lalace, yan uwa musulmi. Wala Allah ya kira su kafirai ne, mai shakkan qur'ani kafiri ne. Wala yazalu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta ba sa gushewa, fi miryatin, suna cikin shakka da kokonto, min ku ay min alqur'ani, daga wannan alqur'ani, hatta ta'tiyahumus sa'atu, ba za su gushe ba, suna cikin shakka da kokonto, hatta ta'tiyahumus sa'atu, hatta shin kiyama ta zo ta same su bagatata, babu zato babu tsammani. Bala a lokacin ƙarya ta ƙare. Au ko kuwa in azaban tashin kiyama bata zo ba, ya tiyahum azabu yawmin aqimin, azaban yinin bakarere ya zo ya kama su, yinin da in azaban ya riga ya kama su babu tuba, babu canza ra'ayi, da haka za a gamu da Allah. Shine azaban nan duniya, ɗan kwa musulmi. Domin in wannan azabar ta so ta kama mutum tun kafin ya mutu, kafin a je kiyama, a lokacin ko ya ce Allah na tuba, Allah baya so. Don lokacin kuma a lokaci ya kure, ɗan uwa musulmi. Eh, innamat tawbatu ala Allahi lil ladina ya'maluna su'a bi jahalatin ko thumma yatubu min qaribin fa ulaka yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Wa laysat at-taubatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha habara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana. Walal ladina yamutuna wa hum, da su da kafirai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Allah ya ce ba zai karɓi tubansu ba. Dan uwa musulmi, don haka ba za su gushe ba har kiyama ta zo ta same suna shakkan alqur'ani. Aw ya ce hum azabu yawmin aqimin, ko azaban yinin bakarere, yinin da in ya kama bai saki, cizon damo ya zo ya cin musu, ƴan uwa musulmi, daga nan kuma su tafi je su game da Allah. Sai ya ce,
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Almulku Mulki tabbacece wanda ko ana so ko ba a so, malam, an tabbatar da wannan mulki a ran nan. Lillahi yawma idhin, a wannan rana, ranar kiyama fa, lillahi ya tabbata ga Allah. Yau akwai wani mai mulkin? A shi da kansa ya ce limanil mulkul yau, a wannan yini in akwai wanda ke ji da mulkin kuma ya daga hannu. Eh, ƙwarai kuwa, maluma, kar ka tambaye ni aya, suka ce sai Allah ya faɗa yana jira shekara 40, yana jira mai bashi an san wani ya daga hannu shi ma yana da mulki. Eh, kar ka tambaye ni aya, mala Idris. Eh, shekara 40 ba an yau akwai wanda ya isa ya ce limanil mulkul yau, da wani ya daga hannu ya ce wa Allah gani. Wala Allah ya ce babu shi. Ya ce lillahi alwahidil qahhar, mulki tabbacecce wanda ba a isa a ƙaryata shi ba, ko ana so ko ba a so, an yadda kawai ya tabbata ga Allah a wannan rana, inji Allah. To kuma tunda haka ne, ya hukumu bainahum, Allah shi kaɗai ne hukunci tsakanin bayi, ba mai sa masa hannu, mala'ika ba zai sa masa hannu ba, annabawa ba za su sa masa hannu ba, balle waliyan da aka naɗa su a nan duniya ba tare da naɗin Allah ba su isa sawa Allah hannu. Tunda Allah shi ke da, to shi kaɗai ne ya hukumu bainahum, shi ne zai hukunci a tsakaninsu. Kuma ya ce wallahu ya hukumu, shi kuma shi kaɗai ne in yi hukunci ba a gyara hukunci, ya tabbata. Malam, hukuncin ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, wallahi haka za a haƙura da shi. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, su da an tashi ba su da tashin hankali, fi jannatin na'imi, suna cikin aljannan ni'ima. Aljannan da ni'iman da ake tsammani da wanda ba a tsammani, ba abun da bata kunsa ba wannan aljannan ni'ima. Sai ya ce
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kazzabu bi ayatina wallazina kafaru, wa'anda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu. Ma'anan kafirin din wanda suka karyata ayoyi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, shikenan. Sai Allah ya dori biyu, ai wa'anda kawai suka kafirta su ne wanda suka karyata ayoyin Allah. Allah ya ce fa'ula'ika, irin waɗancan mutane masu mummunan matsayin nan, lahum azabun, suna da wata irin azaba. Ga siffanta na addinta kenan, wannan azabar muhinun, mai walaƙantar da mutum, ta ƙasƙantar da shi, ba azabar walaƙanci ba, a'a, muhinun na addinta ne, azaba mai walaƙantar da mutum, malam, ba za a saye shi kobo ba. Wannan azabar suna da ita irinta. Sai ya ce
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Ya ce mana
وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, fi sabilillahi, a fi dinillahi, a cikin hanyar Allah. An hana su addini, suka yi hijira, suka ce za su je su nemi inda za su yi addini. To su Allah yake faɗa, ɗan uwa musulmi. Sun maƙutilu, sannan aka kashe su, aw matu, ko suka yi mutuwa ta al'ada, mai tatul adi, a yi rashin lafiya a gida ko a asibiti a mutu ba tare da an kashe shi ba. To irin wayannan mutane ne har wanda za su ƙaura domin addinin Allah, kashe su aka yi, mutuwan al'ada suka yi, to ga alƙawarin da Allah ya musu. La yarzuqannahumullahu, Allah zai azurta su in kiyama ta tsaya, rizqan, arziki, hasana, mai kyawu. Wato ba kuɗi ba fa, za a samu gidajen aljanna na ni'ima a ba su. Za a samu aljanna, ai abincin aljanna wanda ba a taba gani ba, ba a taba yin irinsa ba, ɗan uwa musulmi, suna dawwami a cikinsa har abada, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin irin waɗannan mutane Allah ya ce shi ne yake musu liyafa, ya ce nuzulan min gafurin rahim. Allah da kansa yake shirya musu masauki, yake shirya musu wurin liyafa, ba mai sa masa hannu, ɗan uwa musulmi. Ashe waɗannan mutane ba ƙananan mutane ba ne. Wa inna Allaha, lalle Allah, la huwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu azurtawa. Idan kana jin akwai masu azurta, to babu kamar Allah, inji Allah. Sai ya ce
La yudkhilannahum مدخلا يرضونه.
Ya ce mana,
وإن الله لعليم حليم.
La yudkhilannahum, Allah ya musu alƙawari lalle zai shigar da su in kiyaman ta tsaya an yi hisabi, mudkhala, mashiga, yardawnahu, wanda su da kansu za su yi da ita, wato su ce mun gamsu Allah, wannan sakamako yayi. Bala gani abin da Allah zai musu, sai sun faɗa da kansu su ce wannan abun yayi Allah, yayi, a ce yayi. Bala ai ba kankanin abu ba ne inji Allah. Allah ce su da kansu da aka musu wannan sakamako, yaradawnahu, sai sun yadda da wannan sakamako, su ce sun gamsu da shi inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa inna Allah, lalle Allah, la'alimun, masani ne ai bi ahwali haula'il ibadi, masani ne ga halayen waɗannan bayi, halimun kuwa mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi. Tun zamanin Annabi Adamu ake saƙonsa, da ya ga dama sai ya kife ƙasar, ko kuma ya ce ya fasa ma Annabi Adamu sai a hallaka shi tun a lokacin. Amma ya yi haƙuri, ya tsara hanyar tuba. ‘Yan uwa musulmi, kullum saba masa ake, yana kallo, yana kallo, yana kallo. Abinda in kai ɗan adam ne aka maka sai ka ce mutumin nan sai na ci ubansa. Amma shi Allah yana ta haƙuri, ya buɗe ƙofa ko akwai mai tuba. Shi yasa ya zama halimun, mai haƙuri, ma'ana mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi ko zai tuba. Shi Allah kullum yana neman ‘yan aljanna su yi yawa ne ba su yi kaɗan ba. Shi yasa ya buɗe ƙofan tuban nan. Dubi yanda ya yi da Annabi Adamu, dubi yanda ya yi wa ni'imar annabi, dubi yanda Annabi Adamu ya ɓata masa rai, amma dubi yanda ya masa, ‘yan uwa musulmi. To da haka ya riƙe renon bayansa a samu masu tuba wanda za su koma gidan aljanna nan, ‘yan uwa musulmi. To wannan kuma sai mu dakata nan ko abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa cikin dacin Allah, Allah Ubangiji da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Muna roƙonka ya Allah da ɗaukakanka da tausayinka, wato da rahmarka, wannan abin da muke fama da shi a wannan ƙasa ta mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Allah ka karɓe mana wannan firgici, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da amana. Allah matsatsi da ake ciki na matsatsin abinci da kasuwanci da kuma abinci, Allah ka ɗauke ka kawo mana walwala ƴan uwa musulmi. Allah ka kawo mana walwalan ciniki ƴan kasuwanmu, Allah ka kawo musu ciniki mai albarka. Allah ka buɗe harkan kasuwancin nan, wanda ba su da shi Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ya sa albarka a ciki. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, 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 amin. Alhaji Muhammadu, sannu sannu. Daga ta zo to Allah shi ƙara buɗe, Allah sa a mizani. Masha.